Ba kai ba.
ومنهم من يستمع إليك وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن يروا كل آية لا يؤمنوا بها حتى إذا جاءوك يجادلونك يقول الذين كفروا إن هذا إلا أساطير الأولين.
Gaskiya. أعوذ بالله السميع العليم من الشر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وخاتم أنبيائه صلوات الله وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلي لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, وكل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna wa Allah madaukakin sarki godiya. Yau muna ranar 8 ga watan Ramadan, daren tara kenan, jira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 447. Muna fatan Ubangiji ta'ala ya dace da mu. Muna wa Allah madaukakin sarki godiya wanda ya niyyantar da mu irin wannan lokaci. Allah ka samu daga cikin bayanka wanda kake yantawa. Allah ka yahe mana zunubanmu da kurakuranmu. Allah ka karɓi ibadunmu da addu'o'inmu. Allah muna roƙonka ka sa duk wani alkhairin da ke cikin wannan wata ya zama tuna daga cikin wanda za mu ribance shi. To muna da cikin wannan sura mai albarka, suratul al'an'am. Suratul an'am mun tsaya aya ta 24 ko da biyar da biyar. Insha Allah za mu tashi aya ta 26. Mun je da Allah madaukakin sarki biya Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa daga cikin Yahudawa da munafikai akwai waɗanda suke zuwa saurari Alƙur'ani a lokacin da yake karantawa yana wa'azi, amma Allah ya sanya wani irin rufi a cikin zukatansu da kuma a cikin kunnuwan nasu. Allah ya sanya taushiya, kowace irin aya suka gani ba sa imani da ita, har ma idan suka zo wa manzon Allah suna jayayya da shi annabi. Kafiran cikinsu suna cewa ai ba komai ba ne illa tatsuniyar mutanen da. Allah tsare mu da wannan rashin imani. To shine sai Allah faɗi da daga cikin halayen mutanen Makka, wa hum yanhauna.
وهم ينهون عنه وينأون عنه وإن يهلكون إلا أنفسهم وما يشعرون.
Ubangiji ta ce wahum, lalle su a dangane da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana hauna anhu, ma'ana suna yin hani, su hana mutane akan bin Annabi sallallahu alaihi wasallam, su hana mutane gaskanta manzancin Annabi Muhammad alaihi salatu wassalam, su hana mutane jayuwa zuwa ga alkur'ani da ake karanta da su. Kuma bayan sun hana mutane, wa yana auna anhu, kuma suna nesantar shi annabin.
Akan abin da ke kiransu shi. Kaga sun aikata abubuwa guda biyu mabannata kenan mafi muni, su hana mutane yin imani, su taushe mutane daga bin alkur'ani, kuma su ƙara nesa da alkur'anin, su yi nisa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah madaukakin sarki ya faɗi waɗannan daga cikin halayen mushrikai saboda taɓewarsu da asararsu da irin yanda Allah madaukakin sarki ya aiko manzon tsira, manzon rahama, amma kash bai zamanto musu hanyar tsira ba, saboda Allah bai nuface su da haka ba. Allah ya ce wa in yuhlikuna, lalle ba kowa suke hallakarwa ba illa anfusahum, illa kawunansu, wa ma yash'urun, da dan dai su ma kansu bu sani ba, suna yin abin ba tare da sun sani, suna halakar da kawunansu ba tare da sun san abin da suke yin halaka ne akan su ba. Sai Allah madaukakin sarki ya ce
ولو ترى إذ وقفوا على النار فقالوا يا ليتنا نرد ولا نكذب بآيات ربنا ونكون من المؤمنين.
Ubangiji ta'ala ya ce a manzon rahama Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya Rasulullah, walau tara, da kaddarawa da za a ce a nuna maka ka gani ya ma'aikin Allah, yadda wuqifu alan nari, yayin da za a tsayar da su a gabar wuta ranar alkiyama, da za a nuna maka lokacin da za a tattaro Yahudawa da Kiristoci da munafukai da mushrikai, a tsayar da su a ƙofar jahannama, a kan wuta ko a gabar wuta. Faƙalu ya laitana, za ka ji suna cewa ya kai cansu, ya nadama su, suna roƙon Allah abin da ba sa samu ba. Me suke roƙo? Suna ta ya rabbana nuraddu, a mayar da mu duniya. Zai yi yanzu kowanda yake cikin barzakhu za a mayar da shi duniya, balle wanda ya tashi ranar tashin alkiyama. Dan adam rayuwar shi marhala marhala ce, a duk lokacin da ya shigo wata bai iya koma baya. Akwai marhala ta alimin zara, akwai ka amma ba a san yaushe za a halarce ka, yaushe za a halarce ka, a haife ka a ina ne. Kila iyayenka ma ba a haife su ba, amma dai Allah ya kaddara wannan, sai Allah kaɗai ya sani. Wannan rayuwar kowa ya yi ta, har a zo a samu wata rayuwa ta biyu. Allah ya haɗa digon maniyi na uba da na uwa a tusa a cikin ma'aifa, a nan ma wata rayuwa ce za ka yi, hatta kai ba ka da rai a busa maka rai bayan 43 ko kamar da cikin hadisi Imam Nawawi ya ka cikin 40 hadisa, ya zama yana hana tattara halitta kowanne ɗaya daga cikin kufi banna ummihi 40 yawman nutfa, kwana 40 na digon mani, sun mai kunu mazgata ko sannan ya koma wato tsoka, digon mani ya koma sandararren jini kuma ya koma tsoka, kamar da Alkur'ani ta summa na kasuwa rahama, sannan a lulluɓe da tsokoki da nama da jijiya da sauransu. To kaga a nan gurin mutum zai rayu a cikin ma'aikata har ya riƙa motsi, ya riƙa amfanuwa da abin da ta amfani da shi, har ya riƙa rashin lafiya. Wannan rayuwar a lokacin da ka zo ta cikin ma'aifiyarka kana iya koma wancan ta baya ta alimin zara, ba za a koma ba. Daga wannan rayuwa za a fito da batun wata rayuwa ce ta wannan rayuwar ta duniya, a fito da kai tsifila kana jinjiri ɗan taye. A lokacin da mutum ya riga ya fito daga cikin mahaifiyar shi, ana iya maida shi, shi zai koma da kanshi? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Daga wannan rayuwar za mu ƙaura kuma zuwa rayuwar barzako, ita rayuwar cikin kabari. Idan mutum ya mutu a ɗauki gangan jikin aje abin ne, in a ruwa ne ma ya lime, yana cikin barzaku ne, rayuwar barzaku yake yi. Idan kifi ya haɗiye shi ma yana rayuwar barzaku ne. Idan wuta ta ƙone shi ƙurmus, to kashi ma ba a gani, yana cikin rayuwar barzaku ne. Naman ita dabbobi suka cinye shi, har yanzu dai waccan rayuwar ce yake. Zai iya kuma wannan ta duniya? Ba zai kuma ba. Haka in an tashi alkiyama ba za ka iya koma cikin kabarinka ba. Yasa ko lokacin da kawai suka cewa waye ta da su daga wannan gurin man ba suna mai markazina haza.
قالوا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون.
Na wa da Rahman. Kafirai za su ga gabal ba su da kyau, baya ta fi kyau. Fancin nan na cikin kabari ya yi musu sauƙi akan abin zai faru a kiyama. Rika cewa waye tayar da su daga gurin kwantarsu, a ta musu haza ma Rahman, abin da Ubangiji mai rahama ne mana alƙawari. Sai ka lalle ka ashe manzanni sun yi gaskiya. Sai a yanzu ne suka yi manzannin gaskiya suke yi ko kaga yarda ta su ba ta da amfani kenan. To shi yasa wannan lokacin da Allah madaukakin sarki Zai tayar da mutane ya tsayar da su a gabar wuta. Walau tara idhu wuqifu ala nari. Allah yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, da za ga lokacin da za a tsayar da su a gabar wuta, qalu ya laitana, zaka suna ta ya kai su, nuraddu, ina ma a bayar da su duniya. Idan an kai da ku duniya, me zaka ce? Wai wala nukazzibu bi ayati rabbina, ba za mu karyata ayoyin Ubangijinmu ba. Banda wannan fa ce wa nakuna minal mu'minin, za mu kasance daga cikin masu imani original. Kuma Allah ya san wallahi ƙarya suke. Eh, Allah ce me yasa suka faɗi wannan? Bal badalahum.
بل بدا لهم ما كانوا يخفون من قبل ولو ردوا لعادوا لما نهوا عنه وإنهم لكاذبون.
Allah ta'ala zai ce bal wannan magana tasu ƙarya ne. Magana cewa a mayar da su duniya za su kasance daga cikin masu imani ƙarya suke. Magana cewa ba za su ƙaryata ayoyin Allah ba ƙarya ce. Abin da ya sa su wannan maganganu ma badalahum ma kanu kufuna min qabl. Yanzu ya bayyana a gare su ne abin da suke ɓoyewa ko suke ƙaryatawa gabanin hakan ta faru. Sun ce babu tashin kiyama, babu hisabi, ba wuta, ba aljanna. Wanda ya mutu ya mutu shike nan, na mutu wani haya kawai. Wa ma yulikuna illa dahar. Sun ce ba abin da ke halaka su illa kawai zamani, wannan ya nace ya wuce, wannan ya nace ya wuce. To haka wannan badala ma Kano kufur, abin da suke karyatawa a can shine zai bayyana gare su. Sun ji tsoro ne, fargaba ta kama su da tashin hankali wanda ba shi da iyaka kuma ba shi da ƙarshe. Wannan shi yasa suka rude suke irin waɗannan maganganun. Ba wai magana cewa in an mayar da su za su imani ba, wannan magana ba gaskiya ba cewa. Allah ya ce walau rudu la'adu limanahu anu. Wallahi da za a mayar da su duniyar ma da sun koma kan abin da aka musu hani akai. Eh, Allah ta'ala shi ne Allahul ghuyub, masanin abin da yake ɓoye. Ya tabbatar da cewa walau rudu, da za a mayar da su duniya din ko sun shaki iska, sun gansa a wannan duniya, iska tana buga gwanin su filfil filfil, da sun la'adu za su koma gidan je ne. Inda suna fasikanci za su ci gaba da yi, inda suna shirka shirka za su, inda bid'a suke bid'a za su koma halau. La'adu limanuhu anhu, da za su koma wannan abin da aka hana su yi shine za su yi. Allah ya ce magana cewa za su yi imani ba za ta karyata alkur'ani ba, wa innahum lakazibuna. Allah ce wallahi su makaryata ne, ƙarya ce suke. Dan shi Allah shine Allahul ghuyub. Ta Allah madaukakin sarki ya ce
وقالوا إن هي إلا حياتنا الدنيا، إن هي إلا حياتنا الدنيا وما نحن بمبعوثين.
Wa qalu, su kafiran da suke cewa ai babu wata rayuwa, in hiya illa hayatuna dunya, illa wannan rayuwar ta ta duniya, babu wata lahira kuma. Haka suka ce babu wata rayuwa da za a sake yi bayan an mutu, illa hayatuna dunya, illa wannan rayuwar ta duniya da ake ciki. Magana cewa za a tashi kiyama ba gaskiya ba ne, haka suke cewa. Ma hiya illa hadhihi alhayatud dunya thumma la ma'adun ba'daha, ba wata makoma bayan wannan rayuwar ta duniya, haka suka ce. Wanda ya mutu ya mutu shikenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya saka daga cikin wanda suke da cewa za ta shi kiyama ba ƙaramin farala bace ba. Kaga wannan sun faɗa da shi yasa Allah ya kawo cewa sun ce ma hiya in hiya illa hayatuna dunya, ba abin da zai faru gare mu in mun mutu, bakin rayuwa da wannan ta duniya ce kawai. Magana cewa za a mutu a tashi suka ce wa ma na hannu yau ba usina, mu ba wanda zai iya tada mu. Su in sun mutu ba mai tada suka ce ga guri ga mai doki. Sai Allah ta'ala ya ce
ولو ترى إذ وقفوا على ربهم قال أليس هذا بالحق؟ قالوا بلى وربنا. قال فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Allah yake cewa ya ma'aikin Allah, walau tara, inda a ce zaka gansu ya ma'aikin Allah, da ka gansu iz a yayin da wakifu ala rabbihim, aka tsayar da su gaban zatin ubangijin. Kowa sai ya tsaya gaban Allah. Wallahi za ku yi magana kai da Ubangijinka ba mai fassara. Akwai ma inda Allah zai sa labule sai shi sai kai, ya ɗaura hannun shi a kanka.
An ci gaba ko? To bari sai mun tashi ayi magana da ke. Eh, tana yi wa kana da gaskiya. In an tashi da ayi insha Allah, yanzu za mu ci gaba. Da haka mu je gaba. Allah ya ce wa annabi walau tara idhu wuqifu ala rabbihim, da za ga lokacin da za a tsayar da su gaban ubangijinsu. Qala alaysa hadha bil haqq? Sai Allah ya sa sun karda da kansu cewa yanzu wannan ranar ba ta zama gaskiya ba. Tunda a nan baya sun ce wa ba na ne ba in hiya illa hayatud dunya la mutu wa haya. Babu wata rayuwa da za a yi a nan gaba illa wani rayuwar da muke cikin ta duniya, in mun mutu shikenan wasu a raya su. Amma wa ma na ne ba mu ba a tayar da mu. Sai Allah ke ce annabi da za ka ga lokacin da za a tsayar da su ranar kiyama a ce musu alaysa hadha bil haqq, yanzu wannan ranar ba ta zama gaskiya ba. Alaysa hadha al mi'ad bi haqqin, yanzu wannan alƙawarin da Allah ya bai tabbata gaskiya ba ne ba. Kanu da kansu su wannan mushrikai da kafirai masu ƙaryata tashin kiyama bala za su ce tabbas wa rabbuna, muna rantsuwa da Ubangijinmu, tabbas ranar kiyama gaskiya ce. Aga sun zamanto sun tabbata ko, amma tabbatawar mara amfani. Da a nan duniya suka yi da ba samu kansu cikin wannan ba. Qala sai Allah madaukakin sarki bayan sun yi imani fa yawma la yanfa'u nafsan imanu illa mi
يوم لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا.
Domin rana ce wanda wani mai rai imanin shi ranar bai mashi amfani sai dai in ya kasance yayi gabanin haka ne ko ya aikata alheri kafin to su duk ba su yi wannan ba. Qalu bala wa rabbina, za su ce wallahi tabbas ne muna rantsuwa da ubangijin mu kiyama gaskiya ce yau mun yarda. Yardar su ba ta da amfani na. Qala sai Allah ya ce fazuqul azaba, ku dandana azaba bima kuntum takfuruna, sakamakon abin da kuka yi na kafirci da kuma ƙaryata ranar tashin kiyama. Kaga wannan sun tabe sun yi asara, Allah kar ka samu daga cikin su. Sai Allah ta'ala ya ce
قد خسر الذين كذبوا بلقاء الله حتى إذا جاءتهم الساعة بغتة قالوا يا حسرتنا على ما فرطنا فيها وهم يحملون أوزارهم على ظهورهم ألا ساء ما يزرون.
Da haka Allah ya ce kad khasira alladhina kazzabu bi liqa'illah. Wallahi waɗanda suke ƙaryata haɗuwa da Allah sun taɓe, sun yi asara. Duk waɗanda suke ƙaryata haɗuwa da Allah, Allah ya ce wallahi tabbas sun yi asara sun taɓe. Hatta idza ja'atuhum sa'a, sai yayin da tashin alkiyama ya zo musu bagtatan kwatsam. Dama Allah ta ita alkiyama la tatikumu illa bagta, ba ta zo muku sai kwatsam. Ya mutu ba kwatsam take zama ba. Kun taba ganin wanda ya shirya ya ɗinka lankafanin shi ya sa aka tona mai rami ya ce to jama'a assalamu alaikum ya gonzo? Ha, babu wallahi. Kai yana nan ta ƙoƙari in ciwo ne gane ke warke ya zai. Inda fitar ya ce ai kaza kaza yana murna gane ke za a yi warke, ina ina in ba za a tashi ba kawai ba za a tashi ba. Wanda ya samu ya ciwon kenan. Wani kawai zai ce muku to sai an jima na ta yin dawo dawo da ba zai bike. Zai ban kwana da iyalin suna ba dawo lafiya ta to shikenan kuma dawo da ba zai bike nan. Zai ban kwana da matan shi zai yi bulaguro to shikenan sai mun dawo, dawo da ba za ta faru ba kenan. Zai ban kwana da dangin shi da ƴan uwan da aminan shi, to jama'a mu dai mun tahi, wallahi dawo da ba za a yi kenan. Galibi haka rayuwa take karewa. Yanda ka san kullum in ka hoto sai ka gama da wani wanda baka tsaban za ku gama ko kawai ka tari sai ga kawai gashi wani yaushe rabu wallahi ka gani ko ai an daɗe wallahi an daɗe. To haka kwatsam za ku haɗu da mala'ikan mutuwa baka tsammani a inda kake din ba zai zo ba to nan zai zo, inda baka tsammanin can yake can yake. To da haka Allah ya ce waɗanda suke ƙaryata haɗuwa da Ubangiji hakikan sun taɓe sun yi asara. Kada ƙasar da zina kazabu bi liqa'illah kata idza ja'at musatu bagat, sai lokacin da tashin alkiyama ya zo musu kwatsam. Eh, dama Allah ta la tatikum illa bagta, in dai alkiyama ce ko wallahi ba za ta zo muku ba sai kwatsam. Kuma duk wanda ya riga ya mutu ai shikenan shi alkiyama shi ai ta zo, to me za a yi da kai?
In dan kasuwa ne ba da kai za a ci gaba da kasuwa, ana zuwa abin da ke sai a zo a buɗe shaguna, a buɗe kasuwa, a ci gaba da harkoki. Kai an manta da kai, ka zama tarihi, tarihi ma zai bace. In janar ne kai, ba za a fasa sa kaki ba, ba za a fasa harba bindiga ba, ba za a fasa fareti ba. Ko marishar ne kare ran da ma za a ɗara mashi galashi ta marishar, kuma za a ci gaba da harkar soja. Bakin ka kawai saboda ka bauta ƙasa a zo amma a ɗan bushe-bushe da kalalo, ko ba haka ba? Eh, saboda babban ne kai ka bauta a ƙasa, in ka shiga sa baka sakamako. Ina ruwansu su kawai bushe-bushe da waƙa za a ma kawai ƙasa kawa aiki ya kamata a zuga ta a gaban ka, ko ba haka ba? Yawwa, amma ba za a fasa aikin soja ba. Haka idan ma'aikacin gwamnati ne, kana mutuwa za a ci gaba da aikin gwamnati. In kai mai karatu ne, za a ci gaba da karatu, yanzu ma aka fara. Duk wanda ya mutu shine mutuwa ta riska, kuma kaman kiyama shi ma ta zo ne, dan la ta ce kuma illa bagta, ba za ta zo muku ba illa kwatsam. Qalu, zaka ji a lokacin nan suna cewa ya hasratuna ala ma faratna fiya, ya kai can asara mu a bisa abin da muka yi sakaki akai. Galibi abin da ke ka dan adam tabewa da asara sake sakaki. Ga ka dama ka samu ka iya tashi kai kiyamar lali, ka kwanta kai ta bacci. Ga Ramadan ya riske ka, da yawa sun mutu kafin Ramadan kin, wasu ma an fara da su kwana biyu uku sun tafi. Kai ga kana alaƙai da haya, amma ka ɗauki alƙur'ani ya karanta sai gagara. Har yanzu kana sauran irin yadda kake rayuwa a can baya. Kawa annabi salati ba kai ba, asgifari ba kai ba, haka kawa kanka sakaki. Alhali kuma kila shine na ƙarshe, baka san makila Ramadan kin daga ba ko ayi dake lalaba, baka san ko a kare ba. Ba abin da ke kawa dan adam asara illa saki. Yasa zaka suna cewa ya hasanatuna ala ma faratna fiha, ya kai can asarar mu akan abin da muka sakaki akai. Wa hum yahmiluna awzarahum ala zuhurihim, a lokacin da suna ɗauke da kayayyakin su a bayan su. Kun san ranar tashin alkiyama kowa zai ɗauko kayan shi riki riki ko wanda za ga kayan nashi ya fi kilo 1000, amma sai ya ɗauko. Ba kayan sa ba gajin da wani zunubi shi ake sukunta mana kaya. Ga kaya ka na daure da waccan tsiyar da ka shuka da waccan, duk ga sunan misalin kaya ne. Eh, sai a ce tattaro kayan ka ka zo gurin hisabi. Ba mai dora maka, babu dandako a can nafa, wala ba dandako, ba baro, balle ka ce bari in aro bara na ɗauki kayan kai aje in maido, ko in ɗauki haya. Kowa ya habilu na auzara ala zuhurihi. Manzon Allah sallallahu alaihi yake wa sahabbai galgadi akan in ya ba su aikin gwamnati, ya ce kar mu ba wani aikin gwamnati na amanan mutane ya je ya cinye, ko ya ce wannan naku ne wannan namu ne. Ya ce zai iya yiwuwa na tashin alkiyama wani ko zo da raƙumi a wuyan shi yana tulu, saboda ya ɗauki haƙƙin mutane da ya kai sayan raƙumi, ya siffanta wannan haƙƙin da raƙumi, ya ɗauko shi a wuyan shi gaban jama'a, raƙumin yana tulu, a gan shi ɓarawan haƙƙin mutane ne da ya saci raƙumi. Wani ku kila ya zo da sa yana kuka yana bo, kila wani ku zo da tumkiya tana ba, haka annabi ya ce. Wani ku zo ya ɗauke da akuya tana me. Kenan shi ke nuna wasu abubuwan idan ka yi su za a siffanta maka su da wata halitta ko wani kaya da ka sani a nan duniya, ko bahun hatsi ko watan guda ko wata kwantina. Ka tafka tsaye ta kai kwantina guda mai nauyin tan 1000, ya sa ka ɗauko, ka sabo ta, ka ɗauko, ka zo gaban mutane kiri da mazo, kowa da garin ka ana shege, ashe da ba haka yake. Ka gani su zazzage ka tsitsi na maka tun bayan da za ka yi, kana ji kana kallo. To shi ne Allah ya ce ya hamiluna auzarahum ala zuhurihim, rannan za su ɗauko kayayyakinsu, kowa a gadon bashi zai ratayo kayan shi, zai ɗauko a kan shi. Allah ya ce ka idan ku al'amari ya zama haka, ala ku saurara ku ji, sa'a ma ya zurun, wallahi yayi muni wannan kayan da za su ɗauko. Duk wanda ya zama kayan shi ba mai kyau ba ne, to ɗaukan kayan bai da kyau. Yanda za a ɗauki kayan abin muni gare shi. Allah ta'ala ka sauka mana. Sai Allah ta'ala ya ce
وما الحياة الدنيا إلا لعب ولهو وللدار الآخرة خير للذين يتقون أفلا تعقلون.
Gaskiya ne. Wa mal hayatud dunya, ai babu komai a cikin wannan rayuwar ta duniya illa la'ibun wa lahu, illa tamkar babban wasa da ƙarami, kamar film ce ita wannan duniya ba. Aka gane film ko? Film nan da aka kashe boss ai ya kare ko? Ha, to wata ranku za a kashe boss. Wala da mala'ika sallama maka ya ce shike yau ta ya ce an kashe boss. Rayuwar duniya kamar film ce.
Kana wannan gidana gidana, wannan shagona shagona, kwantiki na kwantiki na, kaza na kaza na, ran da mala'ika dan ya zo zare ran naka ne? Me bambanci da film? Ya shiga rabo kawai. In ka hana ma 'ya'yanka moriya ya zo za su yi karau. Daga ya samu kuɗi ya sayo sabon Mercedes, ya zo take ta guri guda na danna mata wuta, tana irin wani ƙara ta tada kura ta shegewa ne dan gidan wani ne. Yawa shi ya burge kawai. Kawai sau irin motar na mai ƙara kila ka hana musu murya. Dama suna fatan mutuwa, suna ce Allah sa giwa ta faɗi mashanama. Ba an yi da yawa daga cikin uwaye masu kuɗi haka ba. Gidanka za ga an fara raba su gado, gidan da kashe miliyan 100 ka gina sai a tashi miliyan 40 ko 50 a saida, saboda shi harka ta samu bai more bai yanzu ne more. To shi 40 ki magani ke kuɗi ce, bar wasu da 100 da uban shi ya kashe a gidan, za a saida shi arha. Wani kuma a bai matarka karamal ko ta tsaka ta auro wani matashi dan bana bakwai. Ka saba ku tarihin wani mutum mai kuɗi ne, su ya je sayan nama ya tsaya da a bashi kilo 2 a mashi ragi kawai, ya gani ya zo ya faka da mota ya ce wannan ragon gaba ɗaya nawa? Aka ce kaza. Kawai bai nemi rage sai huɗu ba da. Da shi wannan alhajin ya ga duk garin nan ba wanda ya shi kuɗi, ya ake wannan mutum ya zo ya ce nama kawai rago guda a gashe ya sayi shi ko waye wannan a garin nan? Ka san masu kuɗi suna da irin wannan ko? Da yadda ce malam mai nama wannan waye shi ko? Ya ce baka san shi ba. Ya ce wannan yaron? Ya ce ban san shi ba. Ɗan garin nan ne ko? Ya ce ɗan garin nan ne. A garin nan yanzu aka samu mai irin wannan ciniki? Ya ce eh. Ya ce shi ɗan gidan waye? Ya ce ba ka san Alhaji wani ba? Wayo marigayi, ai abokina ne. Ya ce to matar shi karamar? Ya ce mijinta ne. Eh, ya ce to ni ma samun rago guda. To yi wani ya fara moriya mana, ya san irin da suka nemi kuɗi da wahala da shi da Alhaji wane, ga wani ya zo da kashe su ba wahala. To haka duniya take yi. Eh, yana ina ruwansu? Ba su suka nema da wahala su ayyuka sun ba su sha wahala koyi ba, su kawai kuɗin suke so. Kayi ginin da kace miliyan 100, wallahi suna cin miliyan 40, kuma suna farin ciki da murna ko aka wallahi. A je kawai a sha shisha, eh, a fanta ma, a je picnic, aka ta ɗan gidan Alhaji wani ne. To kai kuma kana can, Allah zai ya maka ƙididdiga dalla-dalla tun daga biye ɗaya da ka fara samu har zuwa kuɗinka na ƙarshe, ina ka samo su. Idan an gama bayanin ina ka samo ba a ƙare ba, sai a koma kuma ina ka kashe su. Na ma sai ka Allah bayani tare da hujjar da ta sa ka kashe su a wannan hanya. Ga masallatai suna buƙata, ga makarantu suna buƙata, ga marayu suna buƙata, ga talakawa, duk kai kaje ka sa wannan kuɗin a nan. Wai ka samo halakin ma baka huta ba, sai in inda ka sa kuɗin ta hanyar halal ne. Haka talaka ya huta ba shi. Ina mai dan binciken shi kaɗan kawai shi kenan a ce shiga aljanna kawai. Eh mana wallahi ya ba masu kuɗin nan. Annabi ya ce talakawa mumine masu imani ba sai sun shiga aljanna sun more, sun shakata, sun wataya tsawon shekara 500 ta ko masu kuɗi mumine za su zo. Suna can ana ta ƙididdiga lissahi, ana ta ana bincike. Eh, kudinka na ɓangare kaza muke so kamar bayani na ɓangare kaza. Eh, to da aka yi kaza na samu, ba sa halakin ke ba masu shiga aljanna ma fa. Da aka yi kaza na samu kaza, da aka yi kaza na samu kaza, da ka kare, eh, to kuma ina ka sa su? Hallo, ka yi bayani. Ai ka san akwai aiki ko? Eh, da haka mu yi ƙoƙari yan uwa ma'aikata ayyukan alkhairi. Wa mal hayatud dunya illa la'ibun wa lahu. Rayuwar duniya kaman film ce, kaman wasa babba da ƙaramin wasa. Kun san ƙaramin wasa ko? Yara sukan haɗuwa su yi wasa ko basa, musamman an yi ruwa sun samu rere, sai a yi gida, a yi masallaci, a yi wane, ko ba haka ba? Kaga tsaf kaman gidan, in wani ya taɓa wani gidan shi ya ɓata sai a yi bala'i. Gidan kamar naka wannan na kirkin haka yake a gurinsu. A yi mota ita ma ta kirkice kamar taka ta kirkin. Ba ga yaro ya hau dokin kara ba, ko ya hau moto daga sai ga yana gaze, yana ɓarin wuta, kamar naka da na kirki shi ma haka yake ji. Wannan shi ne ƙaramin wasa. Za ga suna ta wasansu, ga masallaci, ga kasuwa, a riƙa abubuwa, ga hada yan ɗiya an sa musu kaya, amma da an jima in rana ta ɗaya wani ya ce na ta gida an ci tuwo na, wancan ma sai ce nema na ta gida, da an jima sai ka tara gudun he tsohon kwanko Ko ba haka ba? Ba kowa, sun tayi sun watse. Wannan shine ƙaramin wasa. Babban wasa ko irin wancan wanda kima kima suke zuwa. Ai kun gane shi ko? Wanda za ga kujera an zo an manna mata wani takarda, eh, nan kyarkyar ne zai zauna, ba kowa ba. In ka zo kai da ka zagaya ba Allah ka je can baya, eh, ka riƙa jiran zuwan shi, ko da ka riga shi zuwa. Akwai wasan ma da in wasu sun shigo ba abu da shi kenan, duk wanda bai shigo ba zai shigo ba. Za ga start ko hilin balo ko hilin kokowa ya cika makil, duk inda ka jefa fiyawa ta sai ya sauka akan wani, ko ba haka ba? Za a zo a yi wasa, amma da an jima in ga zo zai ka tarda robal fiyawa ta robal awa, kujerun ma an tattare wayan. Babban wasan ma za ka tarar shiru. Wasan kokowa ne da an yi final wasan gari, in ka zo wake da ƙwaya gurin ko yan shara sun watse. To duniya haka ce, za ka tara ta wayan faran wataran kowa ya cika so shi ya watse. Eh, an ta yi can ana jiran kuma ina makoma take. Wala shiru za ka tara wannan duniya wataran shiru. Akwai ran za ka tara da dabbobi suna yawo, ba mu kiyaye ba masu bankuna suna nan, ba sakatare, ba director general, ba mai gadi, ba masu kowa, babu bankuna gasu da kuɗin a ciki. Haka duniya za ta zama wata rana, komai zai zamanto gashi nan babu shi. Har akai kullum man alaiha fanun.
Kullu man alaiha fan.
Duk abin da ke kanta zai kare karak, zai zama babu shi, ya mutu. Abin da zai yi saura shine zatin Ubangijinka ma'abocin girma ɗaukaka. To haka wannan duniya kai ka ɗauke ta wani film ce wallahi, kamar mahulki wata wallahi za ka cikin kabari yanda ka san mahulki. Yau kana da kuɗi, gobe ba ka da kuɗi, yau kayi dariya, gobe kayi kuka, yau an yi shagali, gobe ba a yi koyi ba, nan kayi barci, gobe ba ka yi ba. Haka ne ba ake rayuwar. Wata ran sai ka ji shiru, kana ina? Ka kwanta a cikin kabari, kila wani tsohon malami yana ce maka ya Abdullahi, in baka yi sa'a ba. In ka yi sa'a ka samu wasu alu suna sama jana'izar su riƙa Allahumma ghfir lahu, Allahumma sabbitu. Can zaka riƙa jin suna Allahumma ghfir lahu, Allahumma, da kai fa ake. Wallahi an gama da kai, kai ba kai ba tashi. Haka kuma za su juya su tafi, mala'iku su sauko su tada ka zaune su ce to fa da fanuka wan sarrafu, sun fa binne ka sun tafi. Su ware nan abokanka da su a ciki, yayin kasuwa ne da su a ciki, su makwabtan kasuwa ne da su a ciki. Annabi ya ce hatta ta sama'u sautin na alaihim, har sai ka ji karan takin tafiyar takalmansu. Idan kana da wata mota mai sanyi, nan nan an shiga an je janazar, kana ji za a mata kisa ta kik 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 kik, kun ba kai ba ne a cikin, wallahi ba kai ba shigan ta hala abada. Daman kira a bashe sai kai ka, eh, in an ci sa'a ba, ko ba haka ba? Tun kuma ana ganin kai wani mai tabaraki tabaraki da sun ɗauke ka aka fada, ana kowa so ke taɓa makaran, amma da an binne ka an watsa shi kenan, bakin ƙoƙarin da za su makin. Kana jin wani ya tada motar shi, kana jin wani ya buga motar shi, kana jin wani ya tahira Allah sarki, ba yanda zaka yi, ba yanda zaka yi ka bi su. Mala'ikun kuma su sauko a lokacin su maka tambaya ɗaya bayan ɗaya. Idan ka ba da amsa Allah ya taimake ka, shikenan fa nema. Idan kuma wajen amsar ma akwai matsala, to fa zaka gane matsala ran nan. Wallahi babu rana mafi tashin hankali kamar ranar da mutum zai bar duniya na bakwanci kabari. Duk wani tashin hankalin duniya da ka taɓa jin labari bai kai wannan rana ba. Shi yasa manzon Allah in ya zauna gindin kabari yake cewa shi a abin da zai gani a ido bai ga abu mafi tashin hankali ba sama da wannan kabari. Amma saboda rashin imani ya mutum gindin kabarin ba ma tunanin komi, wani ma nan zai satar waya. Wallahi in ya samu dama sai sace salon mutane a kabari. Annabi ya ce ba abu mafi tashin hankali in ka kalle shi kaman wannan, yake nuna kabari. Sai ya zauna gindin kabari yake cewa limisal hadha fala ta'uddu, saboda zuwan irin wannan rana ku yi tanadi. Haka yake ga sahabbansa kullum sai ya musu wa'azi a makabarta. Amma mu na sai mu je makabarta kawai mata sun shiru kake ji. To wallahi babu komai wannan rayuwar ta duniya illa la'ibin wal haw. Wasa ne ƙarami da babba, kawai wani film ne ake yi a kare a ciki. Wanda shine mai kuɗi a garin nan, wanda shine mai kuɗi a garin nan, yanzu ina yake? Ya mutu. Me bambanci da film din akai? Wanda shine mai ilimi, wanda shine babban malami, su wanda su ne manyan malamai. To yanzu bisa nan, kuma bisa nan, bisa hala ba da baka garga. Me bambanci da film? Babu bambanci wallahi. Wanda yana da kaza, yanzu shi babu ma shi balle kaza nashi. Akwai waɗanda sun mutu wallahi da za su dawo su ga gidansu ma sai sun yi kuka. Gidansu ma ya koma ba irin kamar nasa, ba sa tsammanin zai zama haka. Gidansu ma ya koɗe, ba fantir, Kila famfon gidansu ma da ake su duk an rufe wasu saboda ba iya biyan bakacin. Ka gani? Wutar gidan inda ampul ampul duk yanzu babu, sun mutu ban mai sawa. Akwai masu kuɗin da bayan shekarun da suka mutu kaɗan inda sun dawo, wallahi tansiyon ya ta kama su, abin da ya faru a bayansu. Mai babanci wani abin da filin rayuwar duniya haka take gaba, kaka ɗauke ta wani abu, ɗauke ta kawai wani gida da ka zo na larura, kaɗan rayu ka koma zuwa ga Ubangijinka kawai. Da aka suka ƙoƙari ka shuka rayuwa mai kyau a gaban. Da haka wa malhayatu duniya illa la'ibun wala, babu wani abu a rayuwar duniya illa ƙaramin wasa da babba. Allah ya ce wala darul akhiratu, rayuwar gidan ƙarshe. Wani ne gidan ƙarshe? Gidan lahira, in ji malam Bahaushe ko? Eh, Allah ya ce khairun shine mafi alkhairi, ba ga kowa ba. Allah ya ce lilladhi na yattaquna, sai ga masu takawa. Ma ma'anar takawa? Al'amalu bit tazil, aiki da Qur'ani. Rayuwar lahira ita ce mafi alkhairi ga masu aiki alqur'ani, aiki da mi? Da littafin Allah, shi ne al'amalu bit tanzil. Da kuma mi? Istidad, masu tanadi domin gobe. Ya daga cikin takawa ya zama mutum a rayuwar shi kullum yana ma kanshi tattali da tanadi dan abin da zai biyo bayan mutuwa. Al'akil mami man dara nafsahu wa amila lima ba'da al-maut. Mutum mai hankali, mutumin zai tilasta wa rayuwar shi ya riƙa aiki dan abin da zai biyo bayan mutuwa. An ce a zamanin magabata, zamanin sahabbai ne, wani yana gwamna. To wani sahabi abokin sai ce bari ya kai mai ziyara. Da ya je sai ga ɗakin ba komi. Ɗauki ɗakin gwamna ga irin wasu salon-salon na musamman, ga irin wasu matalu, ga irin wasu abubuwa na more rayuwa. Ya ga shiru, ya ce wani lahiya? Ya ce me ake ce ɗakin naka ne? Ko ya ce aha, ya ce ai can gidan ne muke kaiwa kayan, can muke tura su. Ya ce a akwai sabon gida za a kaura? Ya ce eh. Ya ce a to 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 kenan kun kusa kaura da. Ya ce eh mana, kai ba gane ba. Shi kenan suka yi hira su, ya so ta ce to ai ya kamata a kai da sabon gida in gani. Ya ce a ban matsala, zo mu je. Kawai ya kai shi makabarta. Wallahi ya ce duk abin da kake tsammani za ka gani a can gurin, mun tattala shi ne mun aiko shi domin zuwa nan. Ya ce ga babban gida. Zawa da bai gane karatun ba. To kai kana irin wannan tunanin? Akwai kuɗi da ka tare da ka ɓadda su saboda can? Akwai abin da ka ɗauka ka ba da saboda can? Ko kuma kawai shi kenan gaba gadi sai ka ji ka a can kuma za ka yi tunanin kullum gawa kanka ambuwa. Wallahi buɗe kwantin na musamman ka riƙa aikawa. Eh, dan a can gurin ne za ka yi ritere na kirki, dan nan gurin na banza ne wallahi. Kullum riƙa abuwa, duk wata hanya alkhairi yi ƙoƙari ka sa dukiyarka. In ana buƙatar gangan jikinka ka je a yi da kai, in ana buƙatar shawara ka kasa. Kar ka yarda a ce ga wata hanya ta alheri da kasan da ita kun babu kai a cikin ta, kar ka yarda. Wannan shine hankali, shine al'aqil man dara nafsahu wa amila lima ba'da al-maut. Mutum da yake tilasta rayuwar shi riƙa aiki saboda sakamakon zai biyo bayan mutuwa. Yasa Allah ya ce wala darul akhiratu khairul lil ladina yattaquna. Wallahi gidan lahira shine mafi alkhairi ga masu takawa. Allah sai ya tambaye mu, afala taqiluna? Wa har yanzu ba za ku hankalta ba? Ya kamata mu hankalta bana. Kuna tare da wanda ya mutu, kuna tare da wanda ya mutu, kuna tare da wanda ya mutu, to kai me kake tsammani? Haka zaka zamna? Inda wata dabara ce kila wanda na yayi ka da yayin da bai mutu ba, inda kuɗi ne kila ya fi kuɗi, in karatu ne kila ya fi ka, in ibada ce ya fi ka, amma ya kuma zuwa ga Allah. Kai kana tsammanin zaka dawo ne? Akwai mai dawo a duniya? Law kana hadhihi dunya tadumu li wahidin lakana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hayya wa baqiya. Da duniyar da za ta dawo ga wani mutum kwara ɗaya saboda kasancewa shi na kirki, da kowa ya tarra manzon Allah. Shekara 63 kacal ya bar duniyar. Kai waye kai? Nawa za ka yi kai kuma? Duk sanda Allah ya kiya manzon Allah bai ƙyale shi ba, sai da ya karɓe shi zuwa gare shi. Ga sahabbansa irin khulafa'ur rashidin al-mahdiyyin, wanda manzo Allah ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ur rashidin min ba'di addu alaiha bi nawajiz. Na hore ku da rukun tafarki na hanya ta da hanyar waɗannan guda guda huɗu da na bayana. Duk abin da suka yi ku karkade, ku yi kamkam, ku kame. Amma su ma shekarun su suka bar duniya. To kai lokacin zamanin zaka yi haka ta gina akwai gurin walawa, akwai gurin morewa, akwai gurin qara'u. To ya kamata ƴan uwa mu shiga cikin karatun ta nutsu, mu riƙa ayyukan alheri don mu samu alheri wajen Allah. Sai Allah ta'ala ya ce
قد نعلم ليحزنك الذي يقولون فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجحدون.
Annabi dan gatan Allah in ji wani bawashi. Wannan Allah yana mishi tasliya ne, musalliya lin nabi sallallahu alaihi wasallam fi takdhibi qaumihi. Ƙaryatawa da mutanen shi suka mishi, sai Allah yake mishi lallashi da kwantar da hankali alaihi salatu wassalam. Allah ya ce qad haqiqan na'lamu, muna sanar cewa innahu la yahzunuka alladhi yaqulun, abin da suke faɗi maka nan yakan bakanta maka rai. Mutum irin manzon Allah a zo a ce mahaukaci ne shi, subhanallah. Mutum irin manzon Allah da ba a yi mutum kamar sa ba, a zo a ce wai an sihirce shi ne. Mutum irin manzon Allah a zo a ce mawaƙi ne, da abin da yake waƙe ne, duk wata kalma mummuna su ɗauko su yarfa masa, kuma su ce ƙarya yake yi, subhanallah. To kaga dole ya samu damuwa, kuma shi ya san Allah ya aiko shi. Haka Allah sai ki kwanta mai da hankali. Qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun, wallahi hakika mun san abin da suke faɗi yana bakanta maka rai ya rasulullah, amma saurara ka je, fa innahum la yakzubunak, wallahi ƙarya suke, su kansu sun san kai ba za ka musu ƙarya ba, ba suna ƙaryata ka ba ne ƙaryatawa ta hakika da suke cewa makarici, ba sun san ƙarya, sun san gaskiya kake faɗi. Nawa daga cikin kafirai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi magana akan su kuma suka shiga tsoro. Wani fa zuwa manzo Allah tofi ya walakanta manzo Allah saboda abokin shi. Annabi ya ce to akwai ranar za ta zo kuma zan yanka ka. Ya musulunta, abokin shi baya nan. Da abokin yanzu daga balaguro aka ce ai abokin ka ya koma addinin Annabi Muhammad. Da ya zo mai sanda zuwa kawai ya ƙyale shi, ya fuska yayyayi ko aka ya koma sai da mai zo ce wane duk yanda muke da kai mai na maka, ya ce me baka baka da an ce ka ba addinin wannan nasu ɗan sabon addini. Ya ce a shi bai, ya ce ka bi. Ya ce shi bai, ya ce ya bi. Me ya hujja ka taba kawo ba? Ya ce me kake so in baka na hujja? Ya ce sai in mun je kawa Annabi Muhammadu tohi bakin walakanci ka je ka toha mutum yau a huska kuma ka faɗi mashi miyagun maganganu. Ya ce mu je. Ya hoyar da hoya musulunta saboda kawai biyayya. Ya kai ma nawa abokai suka saka bungul hanya. Duk wanda ya sha giya aboki ya sashi, wani bai taba zina ba sai ta hanyar aboki. Sigari na daga wani ya sha ta hanyar aboki ne, shisha daga wani ya sha ta hanyar wani bai taba gaisa da mata ba sai ta hanyar abokin shi. An je gurin mata za a gaisa, an ce saba saba, sai ga shi ma kai ya kauyanci, kai ya meka, saboda ba kai san meka. Haka aboki bala'i ne. Annabi ya ce arrajulu ala dini kalili fal yanzur ahadukum man yukhalilu. Mutum aka iya auna matsayin rayuwar shi akan irin addinin da abokin shi, kowanne ku ba zai abota da shi, kai abokin kirki. Yawa sai suka je gurin manzo Allah, yawa manzon Allah tofi a fuska, ya ga bakar annabi ya ce akwai ranar da zan sa a kashe ka ko in kashe ka da hannuna. Ai da aka ce za a tafi yaƙi, ina da yaƙin Badar ne ko yaƙin ina ne ko yaƙin azabu ne, sai ta wallahi ba zan je ba. Wannan Muhammadu abin nan da ya faɗi daga lokacin yayi, in ka ja faɗi magana tabbaci kashe ni zai. Abokin ta hawa kai da Allah dan ka ja faɗi kawai mu tafi. Ya ce shi wallahi bai zuwa, tunda annabi ya ce ya kashe shi, ya kashe shi. Kaga ya yarda da magana manzo Allah gaskiya ce ko bai raba, amma kaga ya walakanta shi ya tumu saboda abokinsa. Sai abokin ya zuga shi ya ce akwai raƙumi na mai gudu, akwai raƙumin shi, shi wancan an yi zuga abokin wanda in ana tserere bai kamuwa. Ya ce shi zan baka, da kaga abu ya rincaɓe kawai gudu. Ya ce to ba matsala, ka ji sakare ko? La ilaha illallah. Ai ana zuwa ko yaƙi da ya rincaɓe sai annabi ya ce ina wani, aka ce gashi can. Ai da ya ji labarin annabi ya fita da gudu, sai ƙasa ta riƙe raƙumin ya kasa gaba, kawai raƙumin ya durƙusa, sai gashi an kama shi an kashi gaban manzon Allah. Annabi ya sa aka kashe shi. Yasa da yawa sun san abin da manzon Allah ya faɗa gaskiya ne. Hatta Walid ibn Mughira, ai da manzon Allah ya bayar kan cewa to shikenan in abin da dan wannan ba Allah ko dan uwa mai yake faɗi haka ne, ai a lahira za mu bashi kaza ko za mu fanci kanmu da ƴaƴa da kaza kaza. Har Allah ya kalubalance shi akan ƴaƴan da sauransu. Shi ba Abu Lahab lokacin da aka zo taro, manzo Allah ya ce idan na gaya muku kaza za ku yarda? Suka ce eh, ai baka taba ƙarya ba. A ƙarshe ce ku ce la ilaha illallah. Ai ya ce tabballak, kaman ka ce tir da kai saboda wanda ka kira mu. Sai Allah ya ce tabbat yada
تبت يدا أبي لهب وتب.
Annabi ya ce hannun Abi Lahabin ya taɓe gaba ɗaya, ya gama taɓewa. Kaga sai ce to shikenan dan uwan namu da abin da ya faɗi gaskiya ne, amma idan aka je lahira tunda akwai kuɗi sai mu ci hancin Allah da dukiya. Eh, tunda akwai dukiyar da muka tara ma dan ba da a sake mu.
Ya Allah ce ma agana anu maluhu
ما أغنى عنه ماله وما
kaga da Allah ce ai dukiyar tashi ma ba za ta mishi amfani ba a lahira, ba ma ka sabaranta na abin da ya tara. Me zai faru?
سيصلى نارا ذات لهب.
Allah ya ce wallahi da sanin sai ya shiga wuta ma'abociyar haɓaɓɓaka, ba shi kaɗai ba har da matar shi ta ga gudunmuwa.
وامرأته حمالة الحطب.
Kaga ya yarda da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba yarda ce ta gaskiya ta imani da bi ba. Da haka dan ka ce ka yarda da annabi, annabin Allah ne, amma kana cin ka raga ba baka, ai ba zai maka amfani ba a ranar kiyama. In ka yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to shikenan kai aiki da dukkan abin da ya faɗa. To shine Allah ce abin da suke faɗi mun san yana bakanta maka rai, amma ba kai suke karyata ba. Walakin zalimin, sai da su azzalimai bi ayatin lahi da ayoyin nan na Allah ne suke jayayya. Da baka fara jan ayar Allah ba, ai ba su ja da kai ba, sun ma sa maka suna anta amin, sunanka amintacce, Muhammadul Amin suke cewa. Ayan nan da ya fara karanta na fasara suka ce a shikenan ya lalace kuma. Ma sami nabi haza fi millatil akhirah, ai adawa mu taba jin abin da yake faɗin nan ba, an taba yi. Inna haza illa katala, kawai wani saɓani yake so ya kawo. Ko suka ce inna haza la shay'un yara, kawai matsayi ne yake so. Ka san me neman girma, shi ga yake kowa ma girma yake so. Da haka Allah ya sauke. Sai Allah ta'ala ya ce
ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا ولا مبدل لكلمات الله.
Gaskiya ne.
ولقد جاءك من نبأ المرسلين.
Har yanzu Allah yana magana da manzon shi, annabin tsira, annabi Muhammad alayhi salatu. Allah ce wala qad kuzibat rusulun min qablika ya Muhammad. Wallahi an ƙaryatar da manzanni diyawa gabanin kai, ba kan ka faru ba. Haka ɗabi'ar mutane take. Amma me ya faru a lokacin da su annaban na farko suka zo aka ƙaryata su? Fa sabaru ala ma kuzibu, haƙuri suka yi akan abin da aka yi musu da ƙaryatawa. Kama haƙuri zaka yi duk lokacin da ka karantar da mutum abin da ya shafi addini bai yarda ba, sai kai haƙuri. Amma ka ce ni za a wa walakanci sau, ai wallahi dole da mana kankar a dole idan kana so ka yi koyi da manzo Allah sai ka bari an ci mutuncin ka saboda addini ya ci gaba. Ya wallahi duk abin da za a yi ayi maka, kai dai musulunci ne ya ci gaba. Allah ta fasabaru ala ma kuzibu, haƙuri suka yi su annabawan na farko akan abin da aka karyata su da shi. Ai ba sai an ce mai shi ma ya haƙuri ba ko? Ana nufin shi ma ya hakura. Wa uzu, kuma an cutar da su matakar cutarwa, waɗansu annabawa ma an kakashe su, amma haƙuri suka yi hata atahum nasruna, har sai da taimakon mu ya zo musu. Haka Allah ya ce, dan taimakon Allah yana zawa. Annabi sallallahu alaihi ya shiga halin kakar kai da sahabbai, hatta ya qulu rasul walladina amanu ma hu, Allah ya ce har sai da annabi da kanshi fa, shi kanshi da kanshi da waɗanda suka imani suke cewa mata nasrullah, ko yaushe taimakon Allah zai zo, an sha wahala. Allah ya ce ala inna nasrullahi qarib, taimakon Allah kusa yake. To haka hatta atahum nasrullah, har nasruna, har sai da taimakon mu ya zo, sun yi haƙuri sun jure ne, ba abin da suka ɗauka na mataki da kansu har sai da taimakon mu ya zo, inji Allah. Wala mubaddila li kalimatillah, haka kalmar Allah ba ta canzuwa. Kenan ɗabi'a ce ta ɗan adam idan an zo mai da abin da bai sani ba ya ƙaryata, kuma ɗabi'a ce ta Allah subhanahu wataala ya baka uzuri, amma idan ka sani ka ƙi ganewa to azabar Allah kuma za ta zo. Allah ya ce wala qad ja'aka ayya Muhammad, haƙiƙan kai ka san an zo maka min naba'il mursalin, da yawa daga cikin labarin manzanni akan abubuwan da zai faru tsakaninsu da mutanensu, kuma haƙuri suka yi, kai ma haƙuri zaka yi. Allah ka samu jure akan isar da sakonka. Abinda muka yi daidai Allah ka ba mu lada, kuskure Allah gafarta mana. Fa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.